Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Bayan haka, masu kallon mu a wannan tasha tamu ta Madinawa TV mai tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku barka da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka na nasiha zuwa ga Tijjanawa 'yan faida. Kamar yadda aka saba, koyaushe muna tare da Sayyidi Sharif Muhammad, Sayyidi Sharif Ɗanlami Mai Kwano radiyallahu anhu. Sharif, sai ayi wa masu kallo sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Sharif, bayan dogon hutu da wannan shiri ya tafi Na tsawon lokaci, gashi Allah ya bamu dama mun dawo, kuma za mu ɗora akan wannan sharuɗa da muke karantawa na ɗariƙar Tijjaniya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kamar yadda masu kallon mu in ba ku manta ba, mun tsaya a sharaɗi ne na 15.
Na 15, gaskiya ne. Za mu tashi na 16.
Za mu tashi sharaɗi na 16.
Gaskiya ne.
To sharaɗi na 16, Sharif, yana cewa adamu tasaddur li iqa'il wurdi min ghairi iznin sahihin fil iqa'i.
Gaskiya ne.
Na'am.
To alhamdulillah Sharif, wannan sharaɗi na 16 wato yana daga cikin sharaɗi a cikin ta sharaɗi na ɗariƙar Shehu Tijjani. Ka ga ba sharaɗin muridi ba ne.
Na'am.
Sharaɗi ne shi wanda zai bayar ɗin.
Na'am.
Muƙaddami kenan wanda zai bayar.
Na'am.
Sharaɗi ne in zai ba da ɗariƙa sai yana da izini sahihi. Wannan fa Sharif ita ce hanyar zaman lafiya.
Na'am.
Kuma a ƙarƙashin wannan Sharif akwai bangano masu yawa. Sharif, shi izini ina so masu kallon mu da sauran mu da duk duniya su ji, da duk inda muridi na kowace ɗariƙa yake ji, duk abin da babu izini sunansa babu.
Na'am.
To idan kai duba ga wannan irin rigingimun da ake samu a yanzu na rashin sanin ƙimar manzon Allah, rashin sanin ƙimar ma addinin da shugabanni, da rashin samun ladabi na biyayya yadda Allah ya tsara a yi, to rashin samun izini sahihi. Domin
Ko kuma rashin sanin ƙimar iyalan manzon Allah a ƙarƙashin Tijjaniya.
To ai aka Ai da an ce manzala, da ce manzala na haɗa su gaba ɗaya ne.
Sharif, wani abu yana ban mamaki. Na'am.
Domin Sharif, idan ka duba ko magana ka tara kin mu buɗa ta.
Na'am.
Domin mafi yawanci Sharif, ba mu ce duka ba, za ka ɗa ganin wani abu a cikin tafiya ta ɗariƙar almajirin shehu wanda ba haka shehu ya koya musu ba, ba haka shehunne masu izini sahihi suka koya musu ba. Domin shehunnai nan masu izini sahihi an ga da suke ƙaddara jikokin manzo Allah da ƙaddara duk wani abu da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ga da Shehu Tijjani gashi sharifi ne mu haƙiƙon nasibi, amma an ga da ke girmama sharifai, an ga ke yadda yake jan kunne akan mutunta sharifai da girmama su. Kai wannan ne fa ya jawo ya ce ma ya haramta Batijjani ya auri sharifiya, saboda gudun kar bashariya ta ɗauke shi ya saba, ya ce ya san ba zai cika da imani ba.
Babi guda cikin Jawahirul Ma'ani kan wajabcin san sharifai da girmama su.
Shi wannan. To yanzu Sharif, sai kaga a wannan zamanin mutum yana da'awa shi Batijjani ne, amma kuma yana ƙin abin da ya shafi janibin Annabi, yana suka, yana faɗan maganganu, yana nuna ma cewa shi ne sama da su ma. Abun kunya kaga ka je zawiya ta wani matashin zamani na shehin zamani ake magana, don ba shawarar da baka so ba.
A a a a a a.
Kai sallama wai sharifi ne zai zo, amma ka ga shehi waya salamu alaikum, ala fata ina gaji, ala fata ina gaji, ala wasala. Wannan tawunan ne da janibin manzo Allah.
An ce Shoman Tijjani na 'yan mota idan baban ma Rabi'u Usman Baba ya zo makaranta tashi yake ya bashi buzun.
Rai na To aka rubuta ka ji wannan?
Na'am.
To bari in ga maka wannan jiyan kaji.
Na'am.
To bari ga ganau.
Ganau. Na'am Sharif.
Gani.
Na'am.
Shehu Abdulrazak Allah ƙara masa da Majnu Barham. Ka duba yadda tafiyarsa cikin Shehu Ibrahim.
Haka.
Almajirin Shehu ma
Har majnunu ake cewa ma. Ai ƙarshe kenan.
Majnun Barham Ƙarshe kenan. Amma Sharif, wallahi ba wai sauran sharifai ba, ni da nake muridinsa Maulana Sharif yake ce Kuma in na zo ko me yake zabura yake.
La ilaha illallah. La ilaha.
Bari in gaya mutu wata kisa kwaɗe na taɓa faɗa irin wannan shirin namu. Shi na taɓa zuwa ziyararsa kusa. Da na je na tar ana zaune yana kashin gida ya miƙe kafarsa akan shimfiɗa kashin gida ka miƙe kafarsa. Sai na koma wajen kafarsa na zauna nake mata tausa. Sai ta Sharif bari. Maulana Sharif bari. Ni kuma wai abinka da muridi ina ga ko kar abin da cikin sai Sharif idan kana so in sakata in wala miƙe kafata.
To ka haƙu don Allah ka dawo nan.
La ilaha illallah.
Ya ce Sharif, idan ba baka taso ba sai dan da kafa ta fara zauna kuma abin ba zai yi ba, dan ba zai yi kana zo na miƙa maka ba. Sharifi da Ka'aba daidai suke, ba a miƙa musu kaba.
La ilaha illallah.
Ce ba a miƙa sharifi da Ka'aba kaba, ba a miƙa musu kaba. Sharifi ya gaya wannan kisa da muka yi, Sharif ta da tsawo kissa, ba na so kata tana tsawo ma. Don haka wallahi Sharif, rashin izini sahihi ne yake jawo ake wulakantar da shehunne, kuma hususan ahlul. Misali Sharif, abin zan ce maka rashin izini sahihi ne, ɗa da aka haifa ba da aure ba da ɗan da aka haifa da aure, in ka gansu a fili ba za ka bambance su.
Ba bambanci.
Amma ka san bambancin albarkar su, wannan an izini aka ɗaura, ba izini.
Haka.
Shi ne matsalar.
Shikenan.
Shi ne matsalar Sharif.
Wallahi izini ne.
Izini ne Sharif. To don haka a yanzu duk mutumin da yake so ya zama ɗan ɗariƙa na gaske, a gan shi yana yin abin da Shehu Tijjani ya sa shi, a ga yana koyi da Maulanmu Shehu Ibrahim, to a gan shi sai in ya samu izini sahihi. Wallahi in babu izini sahihi Sharif, ɗariƙa bata bayu ba.
Komai ma zai su kurkuce kamar yadda yake faruwa.
To shi ne ke
Abubuwa ba albarka dan ba a bin su ba A ɗora su yadda suke ba.
yadda suke.
Allah yana cire albarka tun da ba izini.
Kuma wani ɗari wani izini na Shehu Tijjani shi kayan sannan wannan littafi da ka tattara mana wani izini ka kama, ai ba ka izini ba ka kai sharɗin ba.
Ba magana tawa ko ɗaya.
Ba magana ka sharɗi, kai ka hada shi ne don ka sauƙi wa mutane, ka fasa ta da Hausa boko. To shi ba ka bar baka mun abu mamaki. Shehu Tijjani shi tsara wani sharɗin nasa.
Haka.
Ɗariƙar nan tasa ce.
Tasa ce.
Manzala ne bashi.
Haka.
Wakilin annabi ne aka yi.
Haka.
Ya tsara kayansa. Ya faɗa. To duk wanda bai bi wannan tsarin bai tabbata ba Tijjani bane.
Shikenan.
Da mutum ya saka daga sharɗi ɗaya a cikin wannan, a cikin sharɗan nasu da kamala, shirin sihati kai da wani kafa, to babban su ɗauki kansa ba cikakken ba Tijjani ba. Dan sharɗan kashi biyu ne.
Kenan wato Sharif, a wannan sharaɗin duk wanda ya san bai da izinin ba da wuridi ya je ya ba da wuridi, da shi da wanda ya bawa
Babu, an kore su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An kore su.
Yan uwa ku ji fa, wannan al'amari Sharif yana da girma.
La ilaha illa ai Sharif ba abun wasa bane. Kuma gaba in akwai inda zamu zo a cikin wani shari gaban Sharif wanda mutum yi wasa ma zai cika ba imani, saboda ai yayi tawulin ne. Ya san ba shi da izini.
Haka.
Kaga a ƙarya ce ba shi Tijani.
Haka.
Ƙarya shi Tijani.
Haka.
Kuma da rikan ta manzo Allah ce.
Kuma zai ɗora mutane akan hanyar da ba za su riski abin da ake nufi su riska ba, sai dai a faɗa rami.
Sai dai halaka. Kaga zai damage imanin sa, zai damage imanin mutane.
Kaga Falahu wizruhu
Wizru man amila bihi ila yawmil qiyamah.
Yawa yawa, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya za a yi baka da izini ci aka dole suka ba ɗariƙan nan?
Babu.
Shehu Tijjani mai ɗariƙar kansa, izini na muƙaddamanci sahihi mutum nawa ba? Mutum 12 ne suka ce 16, har an kama ba su kai 20 ba. Shi ma mai ɗariƙan ba.
Kamar yanzu da ake ɗaukan auradu ana ɗirkawa mutane.
Wallahi Sharif, ba dan ma Allah mana rufin asiri ba, kaje rufin asiri Allah ya mana. Wala mu Shehu Abdulrazak ya taɓa gaya mana, yake cewa ai wani rufin asiri Allah ya mana yanzu, ba dan shi ba fotista ɗin nan da su ja mana bala'i. Yace asraru ne a cikin kannashi, sadara ɗaya za a ɗauka a baka duk abin da kake buƙata ya samu a kusanci Allah da sauransu. Sai ka ga mu sai muridi ko ɗaya je ya sato kan nashin ubansa bai sani ba, ya ji a yi photo start a dawo aji uban bai sani ba, kuma nafsan bi nafsin wancan shine ya je ta rabawa. Ya ce wallahi ba dan annabi ya kace ka san manya-manyan waliyai suka taru suka tafi gaban manzon Allah suka ce ya Rasulullahi abu kaza ya faru fa, sai ce ina sani na ƙwace izin daga hannun kowa
La ilaha illallah.
sai khasawa.
La ilaha illallah.
Don haka ba duk sai ka takanta ka amma ba izini.
Shi sa abin baya yiwuwa yadda ya kamata.
Za ga asiri an ce in kai kaza ka misali za ka yi kaza.
Sai ka taba ka ji shiru.
Shiru. Misali a ƙwace izinin sai khasawa.
Kamar maganar da ka taɓa mana ta ƙul huwallahu ce.
Yawa shari.
Wannan mai izini ce.
Wannan mara izini ce.
In kai ɗaya ɗaya bisa ukun Qur'ani.
Qur'ani ce.
Ta Qur'ani kuma in ka karanta ta lada 10.
Lada 10 za a baka.
Shikenan.
Shikenan. Wacce ko in ka karanta kuma a cikin ta fa take.
A ciki take kuma har da kamar yadda ka faɗa har da wannan ɗin ta auna.
Za ka Ta auna.
Kamar yadda naga Shehu Tijjani ya kawo mana falalan Fatiha. Akwai abin da mutane ba su fahimta ba, za mu tattauna akan me isa ma mu aka sunnanta mana Fatiha da Salatul Fatiha.
Na'am, Sharif. Na'am Sharif.
Yace in ka karanta Fatiha a matsayin karatun Qur'ani to ga sharaɗinta.
Ga sharaɗinta.
In ka karanta a matsayin wuridi In aka yi maka izinin kuma ismullahi al'azamu nata ga sharaɗinta.
ga sharaɗinta. Kuma ita din ce Sharif.
Ita din ce. Inna lillahi wa inna ilaihi
Kaga magana? Izini.
Izini. Yan uwa, izini yana da muhimmanci akan wannan al'amari.
Izini.
To Sharif, a
Na'am.
Mu dan ƙara gaba saboda lokaci.
Sharaɗi na gaba, ihtiramu kullu man kana muntasiban ila shaykh radiyallahu anhu, khasatan al-kibar ahli al-khususiyyati min hadhihi tariqa.
Nan to kaga wannan magana ce mai girma. Sharaɗi ne ka girmama duk wanda ya ta'allaka da Shehu Tijjani. Dole cikin ɗariƙar Shehu Tijjani ke cikin ɗariƙa. Kaga Shehu Ibrahim ya kawo cikin Ruhul Adabi. Mu'azziman li ahliha jami'an la siyaman khasatu kummudi'an.
Wannan sharaɗin ya ramzanta.
Wannan sharaɗi ne
Ka san shi Shehu gwanintarsa, baitocinsa hadisai ne da Alƙur'ani da maganan magabata.
gwaninta sa da ku magana shi ne.
In kuma aro baitin yayi, to daga guri mara kyau ne, in mara kyau ne, ko ba haka ba ne, ko daga baitin Larabawa na jahiliya zai mai da shi kan annabi.
Sai mai da shi mai kyau, sai gyara shi ce to shi wani abun ba annabi kamata a gawa ba can ba
Wannan bai ai shi sa ya ce wa kullul madahi fihi mujamma.
fi mujamma in dai bone hadi muqaffa mazallatun wa mainun fa kullu madi fi mujamma in dai bo za a ce za a yi ba.
Fa madhu siwal mahi wala yawwa wa main fa kullul madahi fihi mujamma. Alhamdulillah. Yawa wannan nake so. Yawa saboda in ka ɗauka kai wa budurwarka ko kai wa jahiliya, shi Shehu.
Shi ba wajen Shehu ka suna magana cikin ƙarƙashin baitin Shehu ka tsokano ni a wajen Shehu Ibrahim saboda karewarsa a cikin manzo Allah.
Na'am. Na'am.
Da za ka ga wata budurwa misali ka ce kai ka ga wata kyakkyawar yarinya, shi a wajensa mainun mazallatun wa mainun.
Mazallatun wa mainun. La ilaha illallah.
Domin abin da kamata baka sani ba annabi kai ba ko baka sani ba
Ko baka sani ba sai ka dora shi akan inda ba mahallinsa ba.
ba mahallinsa ba.
Sahibul faida.
Domin in dai za ka faɗi kyau, za ka faɗi daraja, ko a ina ka daraja ta ba nan ne mahallinta ba, mahallinta annabi.
La ilaha la ilaha la ilaha. Wallahi Sharif, ina yawan faɗa usulubin da Shehu yake bin annabi da yake duba, a taɓa yin usulubi da ya ƙayatar da ni irin nasa ba.
La ilaha illallah rasulullah. La ilaha illallah. Shi Ibrahim
Usulubi wato a rani ladal baitul harami wa innani amamu na ya liƙa man ja'a
ina la ilaha ga ni a nan amma ba shi buƙatar can.
ba Ka'aba ce ko la ilaha illallah.
A shi buƙatar sa can ya zo nan ne amma buƙatar sa can.
To girma
Wa hasbi ara shay'an
ra'ahu Muhammad.
la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kawai in je Madina a ce wannan abin annabi ya taɓa ganin sa ya ishe ni.
Ni ma kalle
Yan uwa, la ilaha illallah.
kai
Wannan abin maudu'insa daban ne.
so haka yan uwa wajibi ne mutum ya girmama yan ɗariƙar Tijjaniya, yan ɗariƙar na gaskiya. Kuma ɗan ɗariƙa na gaskiya ake gayawa. Ya lazina amanu aminu da su ake.
Na'am.
Ba kawai mutum da ya karɓi ɗariƙa ba izini ba. Da aminu aminu.
Ayyuhal ladina amanu ne kuma aka ce musu aminu. Amanu din ne kuma.
Aka ce musu aminu. To su ne wa'annan.
Na'am Sharif.
Ƙware ku ƙware.
To wato a girmama duk wanda yake da nasaba da Shehu Tijjani.
Ƙware kuwa.
Ko?
Musamman manya ce kuma yan ɗariƙar khasawansu. Kaga a khasawansu to magana ce mai girma. Khasawansu a ciki kundin kundin ahalu baitin cikinsu. A su ne khasawa.
Na'am. Na'am.
Su ne khasawa shari.
Tunda muƙabilin abin kenan wannan masu nasaba da Shehu Tijjani.
Muƙabil abin kenan da Shehu. Kaga dai ɗariƙa baki ɗaya.
Yawwa muƙabilinsa kuma hasawa.
Khasawa a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani. Kaga Shehu Tijjani khasawan nan ai shi Ahlul Baiti ne. To da khasawan ciki Ahlul Baiti. Wannan ita ce ainihin magana abin da ake nufi. Domin kuma ka duba mafi yawancin khasawan ai Ahlul Baiti ne.
Na'am.
Manyan manyan almajiran su duk Ahlul Baiti ne.
Hakaza, hakaza.
To kuma na taɓa ganin ko shi Usman Dan Fodiyo ne ko kuwa yayi wani bayani ne, na manta wani babban da ya bayani.
Na'am.
Yace ba mai zama ƙurbi a cikin halitta sai ana na faɗi ba.
Hakaza, hakaza.
Yace 99% ga ƙurbi wanda ke kan qurbatul uzma sai jininta.
Ma Nasir Kabara ma ya faɗa.
To yawa
Wala yuqaddabu siwa baniha. Wa qalla ma li ghairihim yudiya. Walitan ma duka ‘yan kaɗan aka ba wani.
to shine ma ba da to kaga wannan shi yasa nake to khasawar da ake nufi. Domin su khasawa cikin ɗariƙar Shehu Tijjani to duk ɗan ɗariƙa da ba Tijjani mai girma ne.
Babba ne shi.
To amma khasawan cikin su ahlul baitin cikin su manya manyan cikin su. Wannan shi ne abin da Shehu yake nufi, Allah ƙara masa yarda.
Na'am. Na'am. Ahlul khususiyya, na'am.
Da wajibi a kula da wannan saboda in aka samu wannan sai a samu ɗariƙar lafiya, a samu Shehu Tijjani lafiya. Amma an saba shi akwai matsala.
Wato Sharif, cikin kamar minti ɗaya ko rabin minti.
Na
Yau mun tattauna ne akan dangantakar, kamar mun ɗan fi ba da hankali kan dangantakar ɗariƙa ko 'yan ɗariƙa da sharifai.
na
Wato insha Allah ina ga masu kallo in mun zo sati mai zuwa a Sharif za a ɗan yi mana takaitaccen bayanin abin da yasa ake ta maganan nan ba wai don tallan kai ba ne ba ko neman wani abu, a'a, abin da kawai ake so dai al'umma su rabauta.
bayani na'am. A wuce nan. A wuce nan. Tsira.
Saboda taɓa wannan gurin rushe komai ne.
Domin ɗariƙar tsira ce. Ai ba za a samu komai ba. Ɗariƙar tsira ce, to so ake a kuɓuta a tafi lafiya lau.
Yawwa, shi sa ake tuna mutane ba wai talla ba ne ba.
A tada annabi lafiya. Domin ɗariƙar nan mun fa sha faɗa, su ake mu zuciya ta yi kyau ta san manzo Allah. Ta so annabi. To shi ko sharɗi manzo Allah da zarar ka bi ahlul bait ka bar shi.
Ka bar shi, ba abin da zaka samu.
San komai ba.
In dai Shehu Tijjani ‘'ya'yansa na cikinsa ba su zama masa hijabi ba wajen hidima, wanki, shimfiɗa.
Ai ya ishe ka na ce maka da ya ce bai yadda ma ba Tijjani a wurin sharifiya ba. Ai tsoron kare halaka. Ya ta Tijjani ba ta masa amfani ba.
Ga kuma aikin Shehu a aikace wannan na kusa da mu.
To Shehu Ibrahim ka duba dai aikinsa.
Yake da iyalin annabi.
To
To wannan dalili ne yan uwa yasa kuka ga wato muka dan mai da hankali kan abin da ya shafi Ahlul Baiti a ɗariƙar Tijjani, kuma insha Allah za mu kawo matsayoyi.
Kar mutum Ilimi ya ɗauke shi. Ya ci ɗariƙa na shekara kaza, ina ilimi kaza, ya taɓa jarumin annabi, wallahi Allah zai bar kaca.
Wani ya taɓa tambaya ta da cikakken ɗan ɗariƙa wanda ya cika sharaɗi da sharifi, wanne za ka zaɓa? Na ce kai ma ka san wanda zan zaɓa. Mukai ta bugawa. Sai na koma ina tunani, kuma fa na san yana bada wuridi har da tarbiyya da komai. Sai na koma ina tunani, to wannan ai na rasa ma a wanne jahilci zan ɗora ma'aunin wannan magana.
Ai ba Ma Tijjani ba shi.
Wai da batijjani cikakke, to ai nisan ya fi daga sama zuwa ƙasa.
A kamar akwai da babu.
Subhanallah.
Shi ne kawai.
To yan uwa, sai a Sharif sai a yi wa masu kallo.
To Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allah ya sake sada mu da ku da alkhairi.